والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi, a wannan masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke cikin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 153, kuma za mu tashi babu fadlil ju'i wa khushunati al'aishi wal iktisari ala al-qalil min al-ma'kuli wal mashrubi wal malbus wa ghayriha min huzuz an-nafs wa tarki shahawat. Babu fadlil ju'i, babin da ke bayanin falalan yunwa, wa khushunatil aish, da kaushin rayuwa. Wato yunwa da kuma rayuwarka ta zama dai bayin da take, ba riga mai kyau, ba abinci mai kyau, shine khushunatul aish. Wal iktisari alal qalil, da kuma falalan takaitawa akan dan kadan, min al ma'kuli, daga abinci, wal mashrubi, da abun sha, wal malbusi, da abun daurawa, min hududin nafsi, na daga abun da rai yake so, wa tarki shahawat, da kuma barin abubuwan da rai yake sha'awa. Wato babin falalan matsaloli kenan ko? Ita ma matsala tana da rananta. To wannan a zahirinsa kamar akwai ishkali, kamar wancan ne da muka yi babin falalan talauci, sannan kuma babin falalan yunwa, irin ka rasa abinci ɗin nan, kana neman abinci za ka ci ka rasa. To sai malamai suka ce ya za a ce yunwa tana da falala, amma can fa ba a ce ya za a ce talauci yana da falala ba. Amma yunwa dai wasu malamai sun ce akwai wani hadisi da zahirinsa yake nuna yunwa ba ta da falala, saboda hadisi ya inganta daga Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari daga yunwa, har ma ya ce tir da yunwa. Yace Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sal daji' wa a'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'satil bitana. Yace Allah, ina neman tsarinka daga yunwa, hakika yunwa mummunan abokin kwanciya ne. Tir da abokin kwanciya yunwa, ya hana ka bacci ko ta hana ka bacci, kai ta juye-juye ba za ka iya bacci ba. Yace ina neman tsarinka daga ha'inci, wanda ita ce mummunar ɗabi'a ta ɓoye wanda ba a ganinta. To sai aka da ha'inci da yunwa aka nemi tsari da su. To kaga wannan shi yake nuna kamar yunwa ba ta da wani falala. To ba akan kanta ne ba ta da falalan ba, ko kuma ba ita akan kanta ne matsalan ba, abubuwan da take jawon shi ne matsalan. Za ta hana ka bacci, ta hana ka nishaɗi a wajen ibada, ta raunana ƙarfinka, ka ji baka da ƙarfi, ta rikita maka ƙwaƙwalwa, har ya zama tunaninka ma zai zama wani iri idan yunwa ta matsa maka. Shi yasa aka ce makaruhi ne idan kana jin yunwa kai sallah, matuƙar za ka samu abinci ka tsaya ka ci abincinka tukun sannan kai sallah. Ya zo a hadisi, idza hadara al-asha'u ma al-isha fa abinna idza hadara at-ta'amu ma al-isha fa qaddima al-isha ala at-ta'am. Idan lokacin sallah yayi kuma ga abinci, ku ci abinci kafin ku yi sallah. Ya zo a hadisi, yana daga cikin fiqihun mutum, wato basiransa, ya ci abinci kafin ya yi sallah, ya ci abinci kafin ya yi sallah. Idza hadara al-asha'u ma al-asha faqaddimu al-asha ala al-isha. Idza hadara al-asha'u ma al-isha'i faqaddimu al-asha ala al-isha'i. Idan abincin dare ya zo ga lokacin sallan isha yayi, ka ci abincin kafin ka yi sallan isha. Shine Ibn Rushd a manzuman da Abdurrahman yayi ya ce wa tukrahu salatu fi halati al-ghadab wa halati al-ju'i kadhaka wa ta'ab. An karhanta yin sallah a lokacin fushi Da lokacin yunwa da kuma lokacin gajiya, don ka samu nutsuwa sosai. To don kana jin yunwa sosai baka da ainihin wato nutsuwa, tunaninka zai zama wani iri. Kuma yunwa tana kaiwa zuwa ga rashin lafiya. Mutum ka ga bai da lafiya a kawo shi asibiti, gaba ɗaya galabaita bayan da yake, likitoci suka duba suka duba sai su ce yunwa ne, yunwa ne. A sama masa kunun gyaɗa, a samu gyaɗa a markaɗa ta a dinga masa kunu mai kauri. To yana sha yana sha ya kaga jikinsa yana dawowa, to har ya fara cin abinci mai nauyi kuma. Yunwa ce kawai. Sannan yunwa takan halaka mutum, tana sa ya mutu, tana kashe shi. Kaga duka wannan matsalolin yunwa ne. To amma duka wannan matsalolin akwai lada a cikin su illa lura ne, baka da shi ne. Amma da gangan ba yi daka ƙi cin abinci har ya kai ga rashin lafiya ko zuwa ga mutuwa ba. Saboda Ubangiji ta ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim, kar ku kashe kawunan ku, Allah yana jin wato ainihin tausayin ku. To amma ladan da za a samu in Allah ya jarrabe ka da yunwa ko da rayuwa marar daɗi, to wannan ladan shine falalan. Masifa ce, yayin kai haƙuri za ka samu ladanta. Amma ba abun da mutum yake so ba ne, kamar talauci ne, ba za ka so talauci ba. A'udhu billahi daga talauci, manzo sun ya nemi tsari da shi. To amma in ya same ka kai haƙuri kuma akwai lada, yana da falala, shi ma yana da ranarsa. Wani kuma talauci ne zai kai shi aljanna, inda za a wadata shi wuta zai tafi. Wanda ya zo hadisi kudusi, inna min ibadi man la yuslihu illa al-faqr wa inna min ibadi man la yuslihu illa al-ghina. Daga cikin bayina akwai wanda ba abun da zai gyara shi sai talauci. Da zai arziki halaka zai yi, bata zai yi. Daga cikin bayina kuma akwai wanda wadata ne take gyara shi. Shi kuma da zai talauce, da zai zama dan fashi da makami, zai zama dan shaye-shaye, zai zama dai marar addini. Da kowa Allah ta'ala ya san me abun da ya dace da shi. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwan arziki ne kuma alimun, masanin inda zai sa arzikinsa ne a inda ya dace. Da duk halin da ka samu kanka sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Imam Nawawi ya ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna shay'a. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, fa khalafa khalfun, sai wasu lalatattun mutane suka maye min ba'dihim bayan su, bayan su waye? Bayan annabawan Allah da Allah ta'ala faɗi kissan su kafin wannan aya. To sai bayan sun tafi sai wasu khalfun, wasu shirme, wasu ɓata gari, wasu marasa kirki, wasu mutanen banza sai suka maye gurbin su. In an ce khalfun bi sukunin lam ko bi taskinin lam, to mutanen banza kenan, amma khalafun kuma mutanen kirki. Adaa'u salata, suka walakanta sallah, ba sa yin ta akan lokacinta ko ba sa yin ta daidai, ba nitsuwa a cikinta. Wattaba'u shahawati, suka bi sha'awi sha'awansu, abin da su irin su yake so kawai na sha'awa. Allah ta'ala ce fa sawfa yalqauna ghayya, da sannu da su haɗu da sharri, shine ghayyan, ko kuma fa sawfa yalqauna jazaa'a ghayyin, za su haɗu da sakamakon batan da suka yi. Wasu malamin kuwa suka ce ghayyun din wadin fi jahannama, wadin fi jahannama, wani kori ne a cikin wutan jahannama. Law suyirat bihi jibalu dunya la zabat min harriha, da za a jefa duwatsun duniya cikin kwarin zai narke saboda kokunan wannan kwarin. To duk wanda yake walakanta sallah, yake bin son zuciyarsa da sha'awarsa, to zai shiga wannan kwarin, can ƙasa yake a wutar jahannama. Allah ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila salihan, ya aiki na gari, fa ulaika yadkhuluna aljannata. Allah ta'ala ce wa'annan kan da su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su wani abu ba, mana ba za a tauye musu ladan ayyukansu da suka yi ba ko da ɗan kaɗan ne. To Allah ta'ala ya ce akwai waɗanda suka meye bayan annabawa. Allah ya faɗi kissoshin annabawa daban-daban kafin wannan sura, da kyawawan ayyuka kafin wannan ayan, da kyawawan ayyukansu a cikin wannan suran.
Sannan sai dunkule sai ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adam mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatuna idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Allah ta'ala ce waɗannan su ne wanda muka musu ni'ima daga cikin annabawa, daga zuriyan annabi Adam da wanda aka ɗauka tare da annabi Nuhu a jirgin ruwa, zuriyansu, da kuma zuriyan Annabi Ibrahim da zuriyan annabi Yaqub, da kuma waɗanda muka shiryar da su muka zaɓe su, waɗanda in an karanta musu ayoyin Alƙur'ani, in an karanta musu ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, to sai kaga sun faɗi suna masu sujjada kuma suna masu kuka saboda tsoron Allah. Wato wa'incan da aka faɗi kissan su, annabawa da mutane na gari suna da tsoron Allah ta yadda in an karanta Alƙur'ani yakan ƙara musu tsoron Allah, su faɗi su yi ta kuka. Allah musu ni'ima na shiriya, ya shiryar da su, ya zaɓe su. To bayan Allah ya yi wannan bayani sai ce amma fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu lalatattu sai suka meye min ba'dihim bayan su. Shikenan sai wasu wanda suke mutanen banza sai suka biyo bayan su, bayan wa'ancan mutanen kirki. To daga cikin siffofinsu shine aba'u sala, sun tozarta sallah, sun walakanta sallah. Ko dai zama baka yi kwata kwata kwata, kaga ka walakanta sallah, ka rena ta kenan, baka yadda cewa sallah wani abu ba ne, shi yasa baka yi. Duk wanda ba sallah mutumin banza ne. Ko kuma kana yin ta ba a lokacin ta ba, sai lokaci ya wuce ka yi, ka rena sallah, ka walakanta sallah, mutumin banza ne kai. Ko kuma kana yin ta ba a nitse ba, kana yin ta yadda ka ga dama. Allahu akbar, sami Allah liman hamidahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kan ai haka da haka ka gama, ba nitsuwa a cikin ta. To wannan na ka walakanta sallah. Manzo sun ce idan mutum irin wannan sallan wanda babu nitsuwa a ciki, to za a dunkule sallan kamar yadda ake dunkule tsumma, sai a maka masa ita a fiskansa, sai sallan ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya walakanta ka kamar yadda ka walakanta ni. Aka sallan za ta ce masa. To kaga adaa'u salata kenan, sun walakanta sallah. Sannan sabanin wa'ancan su kuma bayan suna sallan ma suna umurtan iyalansu da me? Da sallah. Suna umurtan iyalansu da sallah. So kaga su kuma wa'annan su kansu ma ba su yi sallah ba, balle su umurci iyalansu da yin sallah. Sannan wattaba'u shahawa, suka bi sha'awansu na ransu, suka bi sha'awan zuciyarsu, suka sha giya, suka yi zinace-zinace, suka yi sata, duk abin da ransu yake so, ko da sabon Allah ne za su yi shi. Allah ta'ala ya ce fa sawfa yalqawna ghayya, wannan za su haɗu da sharri ranar kiyama, za su shiga wutar jahannama, wani kori a cikin wutar jahannama, lokaci ne kawai ake jira. To kaga a lahira suna da mummunan sakamako. To amma Ubangiji ta'ala saboda rahamarsa da jin kansa sai bai kulle kofan tuba ba. Duk ko mutum ya yi wayannan abubuwan, idan ya tuba Allah zai karɓe shi. Sai Allah ta ce illa man taba, sai wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah, wa amana ya imani, wa amila salihan ya aiki nagari. To shi kan wannan bai zai shiga gayyan ba, bai zai fada wutar jahannama ba. In dai ya tuba ya gyara imaninsa kuma ya yi aiki nagari, to Allah ta'ala ce fa ulaika yadkhuluna aljannata, wayannan su ne masu shiga aljanna. A wayannan aljanna za su tafi kai tsaye. Wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su wani abu na ayyukansu ba. Duk abin da suka yi ko ƙarami kai aikin alkhairi za ka ga sakamakon sa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata alkhairi ko ƙwayan zarra ne zai gan shi, zai ga sakamakon sa. Wama rabbuka bizallamin lil abid, Allah baya zaluntan bayinsa su yi aikin alheri sannan ya hana su ladan, baya haka. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra fa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci ko ne da ƙwayan zarra, kai aikin lada kuma baka samu ba, Allah baya haka. Idan kyakkyawan aiki kai ɗaya ma za a ninka shi sau 10, a ninka ninki sau 70 har 700 har ninkin da ba iyaka. So babu wanda za a zalunta.
To kaga idan ka tuba ka gyara halayenka, to sakamakon ka aljanna ne. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Furqan, ya ce da yana siffanta bayin Allah, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna, bayin Allah na gari. Sai ya ce walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila amalan salihan فأولئك يبدل الله سيئاته حسنات وكان الله غفورا رحيما. Bayan Allah na gari su ne waɗanda ba sa yin shirka, ba sa haɗa bautan Allah da bautan wani, ba sa kashe ran da Allah ta'ala ya haramta a kashe, kuma ba sa yin zina. Allah ta'ala ce duk wanda ya wayannan abubuwan to zai haɗu da babbar uquba ranar alkiyama. Ko yawa Allah shirka, ko ya zama ɗan ta'adda mai kashe musulmi, ko kuma ya zama na mazinaci. Duk wayannan za su zama mummunan uquba ranar alkiyama, wutar jahannama. Allah ya ce to sai dai wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na gari. Allah ya ce to wayannan zan canja musu munanan ayyukan ya zama kyakkyawa, kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Saboda haka iya adadin zunubansu sai a mai da shi lada idan sun tuba sun koma zuwa ga Allah ta'ala. To kaga Allah yana da rahama, ko ka laifin ka tuba shikenan, amma kar ka kuskura ka mutu baka tuba ba. Yaushe za ka mutu? Zai iya yanzu yanzu ne, ba minti ɗaya. To za ka ba a jinkirin tuba, ba za ka ce sai lokaci kaza ba, don baka da tabbas. Baka da tabbas za ka ƙara sekon ɗaya, baka da wannan garanti. Saboda haka dole ya zama kullum kana cikin tuba kuma kana nisantan munanan ayyuka. Imam Nawawi ya ce wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. Wannan Ubangiji ta ala faɗa a cikin Suratul Qasas, ya ce kissa ce ta Qarun, wani mai kuɗi ne aka yi a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda kuɗinsa suka ruɗe shi. Annabi Musa ya kira shi zuwa ga addininsa, zuwa ga tauhidi, ya ce sam shi bai zai yi. Aka ce to kar ka yi takama da dukiyar da Allah ya baka fa, kar ta ruɗe ka. Yace inna ma utitu ala ilmin indi. Yace ai Allah ma ya san na cancanta ne shi ya bani, shi yasa ya bani. Ya cancanta ne, ya dinga alfahari da wannan, ya dinga alfahari. Aka kira shi zuwa ga imani, ya ƙi yayi. Yayi dukiyar da a yanzu babu a duniya, ba mai irin wannan dukiyar. Makullin sto sto ɗinsa raƙuma 100 ba za su iya ɗauka ba na arzikinsa. Duniya kawai suka sa a gaba, sai suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun, ina ma mu ma an ba mu dukiya irin wacce aka ba wa Qaruna. Suna buri su ma ina ma su yi arziki. Ne kamar ka duba wanda ya fi kowa arziki duniya ka ce ina ma kai ma an baka irin wannan dukiya, to kai kuskure. Wa fi kowa arziki a duniya? Musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Don ga roƙi irin dukiyarsa, ka roƙi duk da abin da ke cikin dukiyan, da halayen dukiyan, da yadda yake sarrafa dukiyan. Sai dai ka ce Allah bani arziki mai albarka kawai, ka roƙi naka kawai. Ba da irin dukiyan wani. Sai dai in wani yana sarrafa dukiyansa a wajen yi wa Allah ta'ala ɗa'a da addinin Allah da taimakon bayin Allah, wannan za ka yi burin ka samu irin nasa. Kamar yadda ya zo a hadisin manzala sassawa, ba a gibda sai abubuwa guda biyu. Mutumin da Allah ba shi ilimi yana karantar da shi dare da rana, to kai burin ka zama irinsa, indai don Allah yake yi. Da mutumin da Allah ba shi dukiya yana ciyar da dukiyan dare da rana, aiki yake da ita na addini da taimakon bayin Allah, za ka yi burin ina ma ina da irin dukiyan wani, saboda irin wannan dukiyan ana sarrafa ta wajen aikin lada. Amma kawai bara ga wani mai arziki ka ce ina ma ina da arziki irin na wani. To sai suka faɗi haka, ina ma an ba mu arziki irin na Ƙaruna, innahu tabbashi da zu hazzin, ma abocin rabo ne azimin mai girma. Su sun ɗauka kuɗi shine rabo, shine kawai arziki.
Wai shi yana da babban rabo, ila suna gama Allah ya fi son sa akan kowa, kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne sam. To da suka faɗi haka, ko su bayin Allah da suke jin su, su suna da ilimi, sun san menene yake tafiya, suna da hangen nesa. Wa qala allazina utul ilma, waɗanda Allah ta'ala ba su ilimi da basira da hangen nesa, sai suka ce wailakum, kaitonku, thawabullahi khairun, ai ladan da Allah yake ba wa bayinsa shefi alkhairi liman amana, ga wanda ya imani, wa amila salihan, kuma ya aiki nagari. Ladan da kai aikin alkhairi, kai imani, kai aikin alkhairi, Allah ya baka lada, ya fi a baka dukiyan ƙaruna, ya fi a baka dukiyan ƙaruna. To amma ba kowa ne yake sanin wannan ba sai mai ilimi, sai mai ilimi na addini, sai wanda ya san Allah, sai wanda yake da wayewa ta addini, to shine yake gane wannan. Sannan bayan nan kuma sai ya zama mai haƙuri, shine ƙarshen an Allah ya ce wala yulqaha illa sabirun. Ba mai samun wa'annan siffofin sai mai haƙuri. Kaga wani da arziki, amma ka ji baka sha'awan arzikinsa, gara a barka cikin talaucinka in dai irin wannan arzikin ne, to sai mai haƙuri akan talauci shine zai iya samun wannan. Wannan da yake suna da ilimi suka gane wannan dukiyar duk shirme ne, duk shirme ne. To amma a ƙarshe ya ta kasancewa ƙaruna ɗin, Allah ya halakar da shi, fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya ce muka nitsar da shi da shi da gidajensa duka a cikin ƙasa da dukiyarsa ɗin. Ya fito yana takaman, yana takaman, yana nuna isa. Allah ya ce ƙasa kama shi, sai ƙasa ta fara nitsar da shi da shi da dukiyarsa duka. Yana tafiya hankali, a nemo Musa yana kiransa zuwa ga musulunci, ina ta nitsewa har sai da ya nitse gaba ɗayansa. Kuma manzo Allah sassama ya faɗa hadisi, ya ce yana ne yana ta zurawa cikin ƙasa ne har duniya ta tashi, da kaɗan kaɗan yake zurmawan, yana yanzu haka yana ƙasa ƙasa a yanzu haka har duniya ta tashi, sannan isa can ƙasan gaba ɗaya. Haka Allah ya halakar da shi da shi da dukiyarsa, anguwanninsa gaba ɗaya wurin ya zama kogi, ya zama kogi. Ana cewa wurin abin nan Buhairatu Qarun, sunan kogin, kogin Qarun, yana nan a Egypt, a wani gari, wani state da ake cewa Fayyum, a wani gari ake cewa Birka. Ana nana zuwa a kalla, wani dagulallen ruwa ne mara kyau. Shikenan an gama da shi fa, ya zama tarihi kawai. Dai a zo a duba wannan ruwan a ce da nan ne Ƙaro ne yake, ana aka halakar da Ƙaro. Kamar yadda mutane Annabi Lutu da aka kifar da alƙaryar su, ya zama kogi, albahrul mayyit, shine Dead Sea. Ana zuwa a kalla shi ma nan ne inda mutane Annabi Lutu suka yi zamani, an gama da su. To shikenan Allah ya ce yana cikin tafiyan muka nitsar da shi, muka halakar da shi. To kaga sai wayancan da suke cewa ba su dukiya irin na Ƙaruna, su ma da an ba su da halakar da su za yi. To Allah ta'ala ya ce sa muka halakar da shi, fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasir. Ba wasu jama'a da suka taimake shi ba Allah ba, da za su taimake shi su hana halakar da shi, ko bai zai iya taimakon kansa ba. Saboda haka nan ya halaka, ba wanda ya iya tsamar da shi. To sai waɗanda da suke burin su mai, sai dai mu ci dibino mu sha ruwa, dibino kuma gashi na available. Dibino ko ba abinci ba ne da za a ce yau kawo ne ba abin da ka ci sai dibino, to kawo ne cikin damuwa kenan. Bari a ce kai kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku dibino da ruwa, ba abinci ne na yau da kullum ba. To su ne suka ce ya Rasulullahi, mu ba abincin mu dibino ne da ruwa, kuma wal adu hadirun, ga abokanin gaban mu suna nan suna kawo mana hari, suna son su kashe mu, wasu yufu ala awatikhina, ta kuma mu suna kan kafaɗan mu. Ma'ana ba mu da abinci, ba mu da kwanciyar hankali, ba mu da zaman lafiya. Wa an ayyuna iminu tsawani ni ma za a tambaye mu ya Rasulullah, muka muna cikin wani hali. Sai manzon su ce masa inna zalika sayakunu, wallahi sai an tambaye ku. Ai ruwan da ka sha din ma sai an tambaye ka, dibinon da ka cin ma sai an tambaye ka, rigan da ka sa, fita da kake iya ka je yawo ka dawo, duk abin da ka gani na ni'ima Allah sai ya tambaye ka shi, da jinka da ganinka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da hankalinka duk sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama. To wani sai manta duka, zai ɗauka sai ka samu miliyoyi a account ɗinka shine ni'ima. Jinka ba ni'ima ba ne, ganinka ba ni'ima ba ne, maganar da kake yi wani ba iya magana, tafiyar da kake wani ba iya tafiya, rigan da kake sawa wani ba da shi, abincin da kake ci wani ba, ruwan sha ma wani ya rasa, yana can yayi gudun hijira, ko ruwa ba da shi, an koro shi ana ƙoƙarin za a kashe shi. Saboda haka ni'imomi Allah ba sa lissafuwa a kanka. To sai ka gode wa Allah akan wannan, kuma Allah zai tambaye ka. Kaga in ka gode masa, ka bauta masa yadda ya kamata, shikenan. Ya ka sarrafa ni'imomi ta hanyar halal, na bauta maka, na ambace ka, na gode maka, shikenan ka haye. Amma in ba haka ba to ka samu matsala. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ku a wannan ranar dangane da ni'imomin da wato ainihin aka muku. To za ka ba da bayani. Wato Allah ta'ala bai haramta mutum ya ji daɗi ba, amma fa sani za a tambaye shi wannan jin daɗi. Ba wanda ya haramta maka. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi. Wa haramta jin daɗi? Wa haramta kai ado? Ba wanda ya haramta. Wa haramta maka jin daɗi, cin abu mai daɗi? Wallahi ba wanda ya haramta maka. Amma dole ka gode wa Allah akan wannan. Dole a gani a aikace, ka yadda Allah ne maka, zai tambaye ka, ka ji tsoronsa, ka bauta masa yadda ya kamata. Ai Ƙaruna shi ma bai gode wa Allah ba ne, da ya gode wa Allah shikenan sai ya samu mai lada guda biyu, ya samu sakamako na lahira ga kuma jin daɗi a duniya. Aka ce masa la tafra, kar ka rudu da wannan ina, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Karka manta rabonka na duniya. Ba a ce ka ƙi jin daɗi a duniya ba, amma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, kyautata imaninka da ibadanka, ka kyautata bayan Allah kamar yadda Allah ya taimake ka. Shine kawai abin da ake nema a wajenka, iya abin da ake nema. Ba a ce kar ka ci daɗi ba, ba wanda ya haramta in dai halal ne. Kuma ba na halal suna da yawa, su suka fi yawa ma. To za a tambaye mu ranar alkiyama, babba da ƙarami. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Kaga nan fa duka ana zargin ƙoshi ne. Duk ƙoshin shi ma jarrabawa ne, Allah zai tambaye ka. Kaga wanda kuma ya wuni da yunwa kuma Allah ba zai tambaye shi dangane da ni'imar ƙoshi ba, sai dai wasu ni'imomin daban. In kuma ya haƙuri zai samu ladan haƙurin yunwa ne. Allah ta'ala ce man kana yuridu al'ajilata, wanda yake son magaggauciya ita ce duniya, ajjalna lahu fiha, za mu gaggautar masa a duniyan ma na sha'u, abinda muka ga dama, liman nuridu, kuma ga wanda wato ainihin muka ga daman mu gaggautar masa da shi. Summa ja'alna lahu jahannama, sannan mu sanya masa wutar jahannama ta zama ita ce makomarsa, yaslaha, zai shige ta, mazmuman, yana abun zargi, madahuran, abun nisantawa daga rahamar Allah. Wato man kana yuridu al-ajila ta nufin wanda damuwarsa duniya ne kawai, shi duniya kawai yake so, bai damu da lahira ba, ba ruwansa da addini, shi dai zai samu kuɗi ko to ne hali ne kawai, ko bokaye ne zai shiga, ko kashe wani ne zai yi, ko tsafi zai yi, ya samu dai arziki. Allah ya ce to za mu bashi abin da muka ga dama mu bashi, nan ma ga wanda muka ga dama mu bawa. Mas'ala ta farko, Allah ya siffanta duniyar da al'ajila, mai gaggawa. Wato za ta yanzu ga ta nan kuma yanzu za ta ƙare. To tunda za ta ƙare maka, me na sauri? Kenan akwai albaqiya ko wanda za ta zo daga baya ta wanzu, ita ce lahira. To ka fifita ta akan me? Akan duniya. Yasa aka ce magaggauciya. To in kana son ta, Allah ya ce in mun ga dama za mu baka duniya, shine za mu gaggautar maka da ita. Za mu baka ma na sha'u, abin da muka ga dama, nan ma ba dukan ta ba, ma na sha'u. Kaga duka kan bara ka samu ba, don ba mai iya cimma burinsa, ba mai iya. Duk wanda ya arziki, babu wani wanda ya ce ni yanzu kuɗi sun ishe ni. A Ko ya ce na gama cimma buri na kwata-kwata, yana da wuya, yana da wahala. Sai dai duniyar tafi ƙarfin ka inda ba za ka iya neman ta ba, wannan kuma ka kasa ne. Mun za ka iya nema, to za ka yi burin dukiyanka ta ƙaru. Duk masu arzikin duniya ba wanda ba neman kuɗi, kuma buri yake ya fi wani, ba ya son kuɗinsa su yi baya, wani ya zo ya wuce shi. In ana lissafa kai ne na ɗaya, ba za ka so wataran a ce kai ne na biyu ba. Babbar damuwa ne a wurin. Yanzu wanda yake na ɗaya a arziki a duniya, da zai dawo na biyu, to abokanansa za su je suna masa jaje. Jaje za su masa, ya samu matsala. Eh, ai asara yake nan. In na biyu ne dawo na uku, shi ma za a masa jaje, za a jajanta masa, arzikinsa ya yi baya. To kaga shi ne duniya kenan, ba ran da za a ce ta ishe ka, bai zai yiwu ba, bai zai yiwu. To sai Allah ta'ala ce za mu gaggauto maka da abun da muka ga dama, ba duka ba, kuma sannan liman nuridu, ga wanda muka ga dama, wanda muke son mu bashi. To kenan ba duk wanda ya nemi duniyan ne zai same ta ba. Saboda haka wani ya zo duniyan kawai sa gaba, amma wahalar da shi kawai take yi, ba ya samun ta ma kwata-kwata, don Allah bai ga daman ya bashi ba. Shine ta isa abdul dinari wa ta isa abdul dirhami kenan. Bawan kuɗi ya halaka, ya sha wahala, kaga tana wahalar da shi kuma bai same ta ba. Akwai su da yawa. Inda duk wanda ya nemi duniya zai same ta, ai da mun duk mun yi kuɗi, da kowa zama mai arziki. To amma ina, wani zai nema bai samu ba, wani ya nema ya samu. Don Allah ya ga daman ya baka, sai ya baka ba tare da ma ka sha wahala ba. Duk abin da ka taba sai ya zama arziki, sai ya buɗe maka ƙofofin arzikin, sai kaga suna tafiya yadda ya kamata. Komi ka ɗaga kuɗi, komi ka ɗaga kuɗi. To Allah ya ga daman ya azurta ka kenan. To masu neman duniya kashi uku ne. Akwai wanda zai nema ya samu, nan ma daidai gwargwado. Akwai wanda zai nema kuma bai samu ba, bai samu ba. Wannan ya nema an bashi ya bunƙasa, amma shi ma fa ba duka ya cimma burinsa ba. Akwai wanda ya nema wahala yake kwata-kwata bai samu ba. Akwai wanda kuma ya neme ta sai a ɗan san masa ɗan wani abu wanda bai taka kara karya ba. To wani ko za ga bai ɗaga hankalinsa ba, amma kuma Allah ya azurta shi. Saboda maza sun ce inna ruhul qudus qad nafasa fi ruhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Malaka Jibril ya mini wahayi, ya ce mutum ba zai mutu ba sai ya cinye arzikinsa, sai ya samu arzikinsa da Allah ya kaddara masa. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema. Sannan aka ce arzikin mutum yana neman sa fiye da ajalinsa. Yanzu ajalinka kai kake neman sa ne? Kai kake neman mutuwa ne ko neman ka take yi? Neman ka take yi. Ai ba mai neman mutuwa, amma kuma za ka mutu kullum, kuma ƙara kusanto ta kake yi. To arzikinka yana neman ka fiye da yadda mutuwan take neman ka. Me ma'ana wannan maganan? Allah ya kaddara maka arziki, ya kaddara maka mutuwa, kuma ya kaddara ba za ka mutu ba sai ka samu iya arzikin da Allah ya kaddara maka. A sai arzikin ya same ka tukunna kafin mutuwa kuma ta zo daga baya. Shi yasa ake cewa arzikin ka yana neman ka fiye da ajalin ka. To sai ka kwantar da hankalinka wajen nema, ka nemi halal, ka sarrafa ta hanyar halal, ta hanyar da Allah ta'ala yake so. To duk wanda ba haka ba kuma shi yake haram, yake haram. Allah ta'ala ya ce to idan mun bashin dan daidai gwargwado, ko kuma ba mu bashin ba ma, ko mu bashi mai yawan, ko mu bashi kaɗan, ko ba mu bashin ba ma, a ƙarshe dai sun maja'alna lahu jahannama, sannan za mu sanya masa sakamakon sa ya zama wutar jahannama ne, yaslaha, wanda zai shige ta ta ƙona shi, mazmuman, yana abun zargi. A sai shi duniya kawai sa a gaba, to gashi ya zama koman ta zama wutar jahannama. Sannan madahuran, yana abun nisantawa daga rahmar Allah, matarudan min rahmatillah, abun kora daga rahmar Allah. Su kar ka yadda duniya ta ruɗe ka. To ci gaban ayan Allah ya kawo maganan su kuma ɗaya ɓangaren bayin Allah wanda su ba duniya ne a gaban su ba, lahira ne a gaban su. Yace wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda kuma lahira yake nufi kuma yayi aiki irin aikin lahira yana mumini, Allah ya ce to wa'annan ayyukan su abun godewa ne, ma'ana za mu musu sakamako fiye da aikin da suke yi, za mu musu sakamako sama da aikin da suke yi. In kai lahira ne a gabanka, in kai aiki ko ɗan kaɗan ne, Allah sai ba da ladan ya zama mai yawa, shikenan sai a je a kai ka aljanna. Ai dama ba aikin mutum ne yake kai shi aljanna kawai ba, aiki sababi ne.
Jaza'an ne bima kanu ya'malu, sakamako ne na sababin aikin da kake na lada, sababi. Shi yasa aka kawo ba'un, ba'u sababiyya. Kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha da sababin abun da kuka aikata a kwanakin da suka shige, su ne lahira, ai su ne duniya. To kaga aikin sababi ne, amma Allah sai ya hada da rahamarsa da falalansa sai ka shiga aljanna, kamar yadda ya zo a hadisin manzo sama, la yadkhulul jannata ahadun minkum bi amali, babu wanda aikin sa zai kai shi aljanna. Suka ce wala anta ya rasulullah? Sai ce wala ana, har kai ya rasulullah? Ce har ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadli, sai dai in Allah ya hada ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalansa sai ya shiga aljanna. To ko duk wanda ka gani a aljanna Allah ya hada da rahamarsa ne da falalansa sai kai shi aljanna. So da haka in kana da kyakkyawan niyya, lahiran ita ce a gabanka, kuma kai aiki irin na lahiran kana mai imani, to aikin ka zai zama mashkurun, abun godewa, ma'ana almujaza bil kathir, za a maka sakamako da lada mai yawa fiye da abun da ka aikata. Allah ya ninninka shi. Kullu amal ibn adama yudha'af, alhasanatu bi ashari amsalha ila 700 dhifin ila adha'afin kathira ila ma sha Allah, kamar yadda ya zo a wasu hadisi. Aikin adam ana fara ninka shi 10 ne, ninki 70, ninki 700, har ninkin da ba iyaka, kowa gwargwadon imaninsa. To in dai lahira ne a gabanka, Allah ta'ala ya ce za mu ninninka ladan aikinka ko da ɗan kaɗan ne, sannan ka je ka shiga aljanna. Wancan kuma wanda ya sa duniya a gaba, shi kuma ko a bashi duniyan ko ba a bashi ba, wutar jahannama zai shiga, tunda duniyan kawai ta yake so, ba ruwansa da lahira. To sai Allah ta'ala ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ada'i rabbik wa ma kana ada'u rabbika mahdura. Yace da wanda ya nemi duniyan da wanda ya nemi lahiran, kowanne muna bashi abin da Allah ya kaddara masa na duniyan. Za mu ba wannan mai neman duniya, mu ba wannan mai neman lahira. Kyautan Ubangijinka daga kyautan Ubangiji, arzikin Ubangijinka ba abun haramtawa wani ba ne, bal yuqsamu bainal barri wal fajir. Mutumin kirki yana zama mai arziki, mutumin banza ma yana zama mai arziki. Kenan karka ce to ai in lahiran kawai kake so zaka ka fada cikin talauci kenan. Don kar ka ji an ce to wannan duniyar yake so za mu bashi, a ƙarshe shiga wutan jahannama. To kar ka ɗauka kuma wanda yake son lahira kuma shi kuma ba za a bashi duniyan ba, lahiran kawai za a bashi. Allah ya ce a'a, kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kowa muna bashi, da mai neman duniyan da mai neman lahiran, kowanne muna bashi duniyan. Arzikin Allah ba abun hanawa bayan Allah ba ne. Bara a ce yayi kai in bautan Allah ka kake shikenan kun yi kawance da talauci ba, ko kaɗan. Zai yiwu ka zama mutumin kirki bawan Allah kuma ka zama mai arziki, ka fi ma wani mutumin banza wanda duniya kawai ya sa gaba arziki. Ai rabo ne na Ubangiji ta Allah, yana rabonsa yadda ya ga dama. To wanda ya zama mutumin banza ma Allah ya bashi, bare mutumin kirki inda Allah ya bashi, ba haka ba ne. Kowa kaddara ne, in Allah ya kaddara ka mai arziki ne, ko ka zama mutumin kirki ko ka zama mutumin, to kuma wannan ba shine ma'auni. Ma'auni shine imani da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi attaqakum. Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine mai tsoron Allah, kawai shine ma'auni. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udha lama saqa kafira minha shurbata ma'i. Duniyan da ta kai fuffukin saurarin Allah, to kafirai ba za su yi arziki ba, ko ruwa ba su sha ba. Amma saboda ba komai ba ne ita duniyan, sai a bawa kowa da kowa. To kaga wannan zai ƙara maka nitsuwa, ko za ka samu nitsuwa. Ka nema, ba ana ka nema ba, ana son ma ka neman, tare da tawakkali ga Allah, tare da takaitawa akan halal, tare da fifita lahira akan duniya. Shikenan in ka samu duniyan, nurun ala nurin ne. In ma baka same ta ba dai lahiran ka kan ta yi kyau. Amma a ce duniya kawai ita ce, ko an baka ita aikin banza ne, in ka je lahira zaka gane kuskuren ka. Imamu Nawawi ya ce wal ayatu, ayoyi, fil babi, a wannan babi da ke nuna falalan yunwa, kasiratun, suna da yawa, ma'lumatun, kuma sanannu ne. Wato idan ka akasa sai baka falalan yunwa da matsalolin rayuwa. Saboda in an baka din kuma, to sai ka ji an ce za a kai ka wuta tunda duniyan kake so, ko za a yi kaza kaza kaza. Kaɗan ne wanda ake bawa duniyan su kai labari, ba su da yawa, su ne ‘yan kaɗan. Amma galibi wanda aka shimfiɗa masa duniya to halaka zai yi. Sai yasa manzon sama ya ce ni ba ina tsorace muku talauci ba ne, ina tsorace muku a shimfiɗa muku duniyan ne ku halaka kamar yadda ta halakar da wanda suke kafin. Amma ba na tunanin talauci zai halakar da ku, amma ina tunanin arziki, dukiya za ta iya halakar da ku, kuma haka ne.
Wanda haka shi yasa Allah ta'ala yake ba wa bayinsa abin da ya dace da su. Hadisi na farko, wa an Aisha radiyallahu anha قالت: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. وانا حديث daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita. قالت تتي: ما شبع آل محمد، iyalin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su ƙoshi ba, min khubzi sha'irin, daga gurasan sha'ir acca, yawmaini, kwana biyu, mutatabi'aini, masu bibiyan juna, ma'ana kwana biyu a jere suna ƙoshi da gurasa na acca, hatta qubiba rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har aka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wato manzon sama ba ai kwana biyu a je gurasa kaman ka ce shinkafa da miya ko tuwo da miya, ba shine abincin mu wanda in ka ci dai zaka ji ka abincin da ka saba ne ya maka daidai. To shine gurasa a wancan lokacin. To manzo sama bai ci gurasa na sha'ir kwana biyu a jere ba, kamar ka ce bai ci gurasan filawa kwana biyu a jere ba, domin sha'ir alkama ne, ƙananan alkama ne, da shi ake garin filawa. Akwai na asalin alkaman manya, to ƴan ƙananan su ne me? Su ne sha'ir ɗin, su ake cewa acca. Ma'ana bai samu gurasa mai kyau kwana biyu a jere iyalansa na ci ba har ya bar duniya. Sai dai yau a ci, gobe kuma ba a samu ba, yau a samu, gobe ba a, haka ake tafiya. Yau mun laka wa yawmun alaik. To wannan kaga idan manzo sama yana wata ran yakan jin yunwa bai samu abinci ba, sai kai ma ka jin yunwa baka samu abinci ba, ai falala ne, falala ne. Saboda manzo sama ya shiga irin wannan halin kuma bai raki ba, bai raki ba, yana ɗaure duwatsu a cikinsa saboda yunwa, yana cin abin da ya samu. Yakan fito bar gidansa saboda yunwa, ya haɗu da Abubakar da Umar, me ya fito da ku? Su ce yunwa. Ya ce wallahi ni ma yunwa ne da ta fito da ku ita ta fito da ni. Har a samu wani wanda zai yanka wata akuya a gasa nama a ci, ko wani ɗan sha'ir a yi gurasa a ci, waina. To wannan kuma yana nuna mana ƙanƙan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga dama in ya ce ya Allah ka min arzikin da ya fi na ƙaruna, Allah ta'ala zai masa. Da ya roƙi Allah ta'ala duwatsun Makka duk su zama zinari, Uhud ya zama zinari a gare shi, ya dinga ɗiban arziki, da zai yi, amma baya son haka. Ya zo hadisi: Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Ya Allah ka sanya arzikin iyalan gidan manzo sama ya zama abincin da za a ci, kutan. In ka je kotun shine abin da zaka ci yau kenan, gobe ma ka samu abin da zaka ci gobe, ba ka aje na shekara ko shekara biyu ko shekara uku. Shi manzo sama yakan aje na shekara, amma mutum ne mai kyauta, yakan samu amma bayarwa yake ta bayarwa har ya kare. Yanzu kai a ce kai yanzu mutum ne mai karimi, sai ka aje buhun shinkafa 30 wanda zai ishe ka shekara, sai wannan dan uwanka zai koka maka, wannan abokinka zai koka maka, wallahi ba ni da abincin da zan ci. Sai ka ce a ni fa abinci na shekara ne, ba zan taɓa shi ba, na shekara ne wallahi ba ni da shi. Kai baka zama mai kyauta ba, wallahi kai ba karimi ba ne. In kai karimi ne wanda ya kyauta, cikin na shekaran za ka tsakuro ka bayar, ka ɗau buhu ɗaya kwano kaza kana ba wannan, sai a wayi gari abincin shekara ya zama nawa? Na wata 6 ko ya zama na wata 3 ma. To kaga karimi kenan. Shi za ka ce la tunkiri aqalal karimi min al-ghina fasaidu harbun lil makanil ali. Kar kai inkarin mai kyauta wata ran a same shi bai da shi. Saboda al'adan mu ne idan mutum yana alheri sai a ɗauka wa yayi arziki ne kawai. In an ga yana kyauta yi wa wannan, ya tallafa wannan, a'a wani ai kuɗi, ai yayi wa wani ma alheri kaza. Amma haka ba ne, idan mai kyauta ne wallahi ko bashi zai iya baka don kai ka samu fita, kai ka fita daga kuncin da yake da shi, shi Allah masa hanyar da za a iya bashi bashi. Abincin da ya ajiye na ci a gidansa zai dinga bayarwa, yana ta fitar, haka manzo da sama yake yi har ya kare. Wani ya zo nema ya ce wallahi wallahi ba ni da shi, kuma da ina da shi ba zan hana ku ba. Ku je ku dawo, ku dawo. In sun dawo in akwai kuma sai a ba su, in na samu zan ba ku. To manzo sama yaushe zai aje abin abinci? Shi yasa ba wai ba a sa za a je ganima abin da yaƙi a samu ganiman, amma ina kyauta, bayarwa, miƙawa, ya ba wannan ya ba wannan. To sai a yi kwana biyu ba a ci abinci a jere ba.
Sai dai a ɗan ci dibino a sha ruwa a haƙura kawai abin da ya samu. Ya zo a hadisi amma isnadinsa da'ifi ne. Akwai wani dutse Baɗaha a Makka, an tallatawa maza su cewa ya zama zinari, ya zama zinari, ya dinga ɗiban kuɗi kawai. Sai ya ce baya so. Sai ya ce ya rabbi ashba'u yawman fa ashkuruka wa azkuruka fa ashkuruka wa ahmaduka fa aju'u yawman fa idza ju'tu azkuruka azkuruka. Yace ya Ubangiji, ni ka bar ni yau na ƙoshi, gobe na jin yunwa. Ashba'u wa aju'u, idan na ƙoshi in gode maka in yaba maka, idan kuma na ji yunwa na yi haƙuri kuma na ambace ka. Ka san in ka ji mutum yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi, to kaga akwai matsala ke. Sai tare masallaci ta karatun Qur'ani ta zikiri. Wannan fa wanda Allah ya yi wa arzikin ma kenan. Kaga ya shiga masifa, ya shiga damuwa, yunwa da sauransu. To sai kuma ya kama mai ambaton Allah, ina la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya samu lada kuma. Ran da ya koshi kuma ya je ta hira da mutane da abokanensa, dan sai nama ya ci, sai rake ya sha, dan sha shayinsa da sauransu dai. To kaga shi yasa manzo su ma kuma yau yana da shi gobe me kai ma da zaka zama haka da zaka fi ibada. Don kiyamun lailin kama ya ka shiga matsala kake yi. In wata masifa ta tinkare ka, wani talauci, wata asara ko wani abu, sai ka dinga tashi kana kiyamun laili, kana addu'o'i, wata buƙata ta tinkare ka. Amma in ana zaune lafiya to kuma sai kai bacci har ka makara ba. To kaga a sai shi ma yana da rana. Idan ka take cikinka ka ƙoshi sosai za ka yi dogon bacci. Amma in ka kwanta da yunwa za ka yi dogon bacci? Yunwa za ta tashe ka, kana tashi sai ka kama nafila kawai, sai ka kama zikiri da karatu alqur'ani da addu'o'i. Kaga yana da falala kenan, yana da falala. Kama ce abin kullum haka yake tafiya maka kawai jin daɗi jin daɗi ba matsala, to za ka iya mantawa da Allah. Don Allah yana jaraban bayansa don ya ji me, ya ji kankan da kansu, don ya ji kankan da kansu. Yace wa fi riwayatin, a wata riwaya, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam منذ قدم المدينة من دعام البر ثلاث ليال تباعا حتى قبض. A wata riwayan ma shabi'a, hadisin Bukhari da Muslim ne duka. Ma shabi'a alu Muhammadin, iyalan gidan manzon sama ba su koshi ba, منذ قدم المدينة, tun da ya zo Madina, min da'amil burri, daga abincin alkama. Alburri shine alkama, shine abincin kamar shinkafa da masara da yadda mu muka saba. Yanzu a ce wani ya yi wata bai koshi da shinkafan abin da shinkafa ba ko da tuwo, ya za ka ɗauke shi? Kaga yana cikin damuwa kenan. To haka ainihin alkama yake a lokacin. Yace bai koshi ba salasa layalin, dirare uku, tiba'an a jere, hatta qubiba, har aka karɓe shi. Can an ce ba a yi kwana 2, wani aka ce ba a yi kwana uku ba, karwa ciki. Kwana uku, kwana 2 sun shiga cikin kwana uku. Ban taɓa yin kwana 2 a jere ina ƙoshi ba tun da na je gari kaza. Sai kuma aka ce ban taɓa kwana 3 ma a jere ba. Kaga duk ɗaya ne ai, kwana 3, kwana 2, kwana 3 ai baka kwana 2 kenan har da ƙari. To kaga wannan shine halin da manzo sama yake ciki, kuma bai hana shi ibada ba, bai hana shi karantar da al'umma ba, bai hana shi kuma ya kyauta ba a hakan. Ba zai ce ka kwana biyun can fa ban ci abinci ba, yanzu in na ba da abinci na kuma kar in sake wani kwana biyun, sai ya bayar, sai ya bayar. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa an Urwata an Aisha radiyallahu anha. Lokaci yayi, to za mu tsaya nan insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.